نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a wannan da'ira mai albarka, ƙarƙashin wannan makaranta, ƙarƙashin jagoranci da shugabanci na marigayi Malam Mubarak Idris, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Abokinmu ne mai ƙoƙari, mai hidima, mai himma a cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum ne wanda ya ƙarar da rayuwarsa ga baki ɗayanta a cikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Mubarak, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sannan kuma su sauran 'yan da'ira, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka, a ƙarar da ita cikin hidima ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. A da na ɗauka maulidin nan a Abuja ake yin sa, sabila da yadda na ga ana ta zubar gadon kuɗi, ana ta zuba kuɗi, ana ta watsa kuɗi, na ɗauka a Abuja ake yin sa, duba da yanayin tsari da kunci da ake ciki na rayuwar nan. Amma gashi jama'a, saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ta hidima, ana ta zuba kuɗi. To Allah ya ƙara arziki, ya ƙara albarka, ya ƙara yalwa baki ɗaya domin hidimta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice saboda lokaci, duk abin da aka ce munasaba ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan al'amari abin girmamawa ne, duba da Allah tabaraka wa ta'ala shi ya fara girmamawa da kansa, domin babu wani taro bayan taron aikin hajji da ya kai taron maulidi albarka. Shine taron da Allah tabaraka wa ta'ala yake alfahari da shi, shine taron da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni domin a haɗa wa masoyinsa sallallahu alaihi wa sallama, domin shine taron da ake haɗuwa a Allah kuma ake haɗuwa a shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Abu na biyu a gurguje saboda lokaci, umarnin shugaban mu sallallahu alaihi wa sallama koyar da yara, shiryar da yara, kwadaitar da yara da zaburar da yara, kamar yadda shugabanmu sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadisin shugabanmu Sayyidi Imamu Aliyu karramallahu wajaha, yake cewa, in ji shugabanmu sallallahu alaihi wasallama: "Addibu auladikum ala salasi khisalin: hubbi nabiyikum wa ahlil baiti wa qira'atil Qur'an." Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku horar da yaran gidanku, ‘ya'yanku, ku horar da su san shugaba sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah a hadisi daban wanda yake ingantacce, manzon Allah yake cewa: "Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama." Mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Wani baiti na Alfazazi a cikin Ishiriniya yana cewa: "Haramun alaihi naru qalbu ahabbuhu." Haramun ne wuta ta ci zuciya, ta ci gangan jiki ga baki ɗayan mutumin da ya ce yana son shugaba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce a shiryar da yara sansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da mu yi soyayya ga manzon Allah, kamar yadda ya ce duk abin da ka sani na Allah tabaraka wa ta'ala na manzon Allah ne, duk abin da ka sani na manzon Allah na Allah tabaraka wa ta'ala ne. Allah yana cewa cikin Alqur'ani: Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce in kun ce kuna so na, to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine abun bin ku. Sannan abu na biyu a cikin hadisin, manzon Allah yana cewa a horar da yara ƙananu da manyan ma san ƴan gidan manzon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani yana gaya mana, yana cewa: "Ya Rasulillahi, qul," ka gaya musu, "la as'alukum alaihi ajra," bana tambayar ku wani abu na kuɗi ko wani abu na wani mata'in rayuwar duniya, illa mawaddata fil qurbi, face kadai nuna ƙauna da soyayya ga 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina yawan faɗe a gurare daban-daban munasabobi na maulidi cewar zamani ya lalace, idan ka zo kana nuna soyayya da ƙauna da muhimmar ka ga 'yan gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai a dinga aibata ka, ana muzanta ka da wani abu wanda yake ba shi kenan ba. Bayan kuma an yi zamani wanda Mu'awiya ta dan Abi Sufyanu da zuriyarsa da 'yan gidansa gabaki ɗaya da mukarrabansa.
Suka dinga cin mutunci da zaki ga 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ba a fito da shi, ana ɓoye shi sabila da tumbu da makirci da ake kullum jinginawa ga 'yan gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice saboda lokaci, abu na uku a cikin hadisin nan, manzo Allah yana cewa a horar da yara karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani shine yake riƙe da jihar mu ta Kano, shine yake riƙe da wato Najeriya. Duba da cewar karatun Alkur'ani yanzu duk mun bar sa, wani in ba a sallah ba ba abin da ya haɗa shi da Alkur'ani. Wani a sallan ma bai san menene karatun Alkur'ani ba, kawai dai yana tsayawa ya kabbara ya kabbara har ya gama. To saboda haka manzon Allah ne ya ce a yi umarni, domin ba shi da wata mu'jiza da ta kai Alƙur'ani, babu wani littafi da ya kai Alƙur'ani, babu wani zance na Allah da ya saukar ga annabawa da ya kai Alƙur'ani. A nan zan dakata saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.